And we are live. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kiyawan yan uwa da abokanai na intanet baki daya, barkamu da warhaka, barkamu da sai kasancewa tare da ku a cikin wannan channel mai albarka ta Cyber Exploit Hausa. Na'am, a kafin mu fara wato ainihin wannan stream din, insha Allah zan yi amfani da wannan daman domin in yi wa ko in taya yan uwa musulmai baki daya barka da sallah. Ina fatan kowa da kowa ya sha ruwa lafiya. Allah Ubangiji ya karɓi ibadunmu, Allah Ubangiji ya mana rahama, Allah ya ƙara mana wato ainihin ilimi mai amfani. Sannan a daga ƙarshe, wannan zai kasance kaman buɗaɗɗiyan wato ainihin jinjina ne ga 'yan uwa musulmai wanda suka yi a wato ainihin suka azumci watan Ramadan. So Allah Ubangiji ya taimake mu baki ɗaya. Na'am, so insha Allah a wannan episode za mu ci gaba tattaunawa dangane game da wato ainihin Linux operating system. So wannan series ina so in mai take da Linux don masu koyo, Linux operating system don masu koyo. Ok, so wannan shine zai kasance episode na uku, inda a episode na biyu mun fara, ko ce tun daga episode na farko mun yi bayani game da operating system, inda muka ɗauki Linux now as a case study, wanda a episode na biyu kuma, wanda shine muka yi jiya, mun fara gabatar da wayansu commands da ake iya amfani da su a cikin Linux. So insha Allah wannan zai kasance episode na uku. Kamar yadda na faɗa, za mu ci gaba daga inda muka tsaya a jiya. So duk da idan ban manta ba, muna magana ne akan file command. So kai tsaye zan buɗe terminal ɗina domin wato ai mu ci gaba daga inda muka tsaya. Na'am, so a jiya, ko in ce a episode na baya, na kirkira abubuwa daban-daban irin su a normal text file, HTML file, Python file da wato ainihin C file. Ok, so duka wayannan files mabambanta ne, wanda idan baka kalla episode na jiya ba, wanda shine episode na biyu, ka daure ka kalla domin ka gaya aka yi ma muka zo nan. So na a kai tsaye command din da zamu ci gaba tattaunawa game da shi shine wato ainihin the move command. Okay, mv command, move. So like move like matsa, matsawa ko, right? So abin da command ɗin yake nufi kenan, move, like ka ɗauki abu zuwa wani waje, ka matsar da shi kenan. Okay, so now although ba mu da command mai suna move, sai dai mv command. So zan yi Control L to clear screen, kana sai na rubuta mv kamar yadda muke gani a jikin screen. So mv yana nufin move. So idan ba ku manta ba, jiya still na faɗa mana wani command wanda ake kira da man. Yanzu misali muna so mu ga bayani game da mv command, za mu ce man akan mv, sai mu danna enter, wanda wannan zai ba mu ɗan takaitaccen manual, bi ma'ana ɗan takaitaccen bayani game da me move yake yi, sannan a wani option za ka iya specifying da sauransu. Na'am, kamar yadda muke gani a nan yake cewa description ɗin mv. Mv yana nufin move ko kuma rename. So kafin mu shiga cikin move command, yana da kyau mu sa abu biyu a ranmu. Na farko shine mv command yana yin abubuwa ƙwaya biyu ne. Abu na farko shine wato ainihin yana nufin move, bi ma'ana kama a ce cut kenan. Maybe let me use that word, cut. Ka yanke abu, ka ɗauke shi daga inda yake zuwa wani waje da kake so ka ajiye shi. So abu na farko kenan da mv command yake yi. Abu na biyu kuma shine ana amfani da mv command wajen renaming file, bi ma'ana wajen canza ma file suna. Misali, ka kirkira file index.html, sai kasance kuma baka son ya kasance index.html, kana so ya kasance maybe page.html. So za ka iya achieving haka a cikin terminal ta hanyar amfani da mv command. So kun ga yanayin abubuwa ƙwaya biyu ne a lokaci ɗaya, ya danganta inda kake amfani da shi da kuma yadda ka bi kana amfani da shi din. So that is mv. In ma kai moving, wanda shine cut, kai cutting abu, file zuwa wani location din, ko kuma Ka yi renaming, ka canza mai suna gaba ɗaya, ka canza wa wani file suna. Ok, so kamar yadda suke cewa a nan, rename, sai source, sai kuma to destination. Mai ma'ana za ka ce mv, sai sunan file ɗin da kake so ka yi ka canza ma suna, sai kuma zuwa sunan da kake so ya canzu. So now in the case of mene, muna magana ne akan canza mai suna, renaming. What if kana so kai cutting ɗin shi ne? So in kana so kai cutting zai bambanta. Ok, so duka za mu yi shi a aikace. Or kamar yadda suka ce move, kai amfani da mv command, source ko kuma sources, bi ma'ana file ɗin da kake so kai moving zuwa directory ɗin da kake so ka yi moving ɗin shi zuwa gare shi. So kun ga abu biyu ne. Na farko, wannan ana yi amfani da shi wajen canza mai suna. Na biyu kuma, wannan ana amfani da shi wajen wato ainihin ɗauke shi zuwa wani waje da kake so ka ajiye shi. Okay, so I don't need to read everything here. Kamar yadda kuke gani, yana da other options duka zaka iya specifying, ko kuma in ce zaka iya karantawa don ka ga abubuwan da suke yi. So that is that. Zan danna Q a jikin terminal, a jikin keyboard ɗina, kana sai na clear. So zan yi ls, sai in danna enter. So yanzu misali, ɗaya daga cikin amfanin mv command a aikace shine muna so, kamar yadda na ce, mu canza index.html ya koma page.html. So abin da za mu yi kawai sai mu ce mv command, ya mu ce mv, sai mu ba da space, sai mu ce index, wanda shine source ɗinmu, sai mu ce zuwa ga page dot wato ainihin html haka. Ok, so ya muna moving, bi ma'ana ya muna renaming kenan. Yanzu muna so mu canza mai suna ne, ba mu ɗauke file ɗin gaba ɗaya zuwa wani waje ba. A'a, yanzu muna so mu canza mai suna ne daga wannan sunan zuwa wannan sabon sunan. Wannan shine source ɗinmu, sannan wannan shine destination ɗinmu. So za mu danna enter, like ya yi executing successfully. Za mu ce ls, sai mu danna enter. Yanzu za ku ga ba mu da index.html kamar yadda muke da shi a baya. Yanzu ya koma wato ainihin page.html. So ɗaya daga cikin amfanin move kenan, canza wa file suna daga tsohon suna zuwa sabon suna. Source ɗin shine tsohon suna, destination ɗin kuma shine wato ainihin sabon sunan. So now wannan is very very case sensitive, yana da kyau mu lura da wannan sosai. So wannan in the case of renaming kenan. What if muna so mai cutting ne? Yanzu ina so in ɗauke like main.py, in ɗauke shi a wannan folder ta research, ina so in mai da shi ya koma cikin desktop. So ta yaya zan iya yi haka? So zan iya achieving wannan ta hanyar amfani da mv command. Sai mu ce move, sai mu kira source file ɗinmu wanda shine main.py, sai mu ce dot dot slash, wato ainihin za mu iya barin shi haka kawai, sai mu danna enter, wanda automatically zai mai da mu zuwa ga desktop. Idan mun ga dama, maybe muna so ya ɗauke shi a nan ya kuma sa shi a desktop amma da wani sabon suna, still za mu iya yin haka. So amma let's just leave it like this for now. In mun ga dama mu iya cewa a desktop, but we don't need to do that. Let's just keep it like this, sai mu danna enter. So kai tsaye kafin ma ne wani abu, za ku ga gashi ya bayyana a desktop ɗinmu. Dama environment ɗin nan shi ake kira desktop. So muka ls, yanzu ba mu da main.py ɗin nan in kun lura. So ta yaya za mu nemo shi? Za mu ce cd dot dot, ya mai da mu one step back, sai mu danna enter, sai mu ce ls. Yanzu muna da main.py as we can see. Awesome. So muna so mu yanzu mu ɗauke shi daga nan mu mayar da shi inda yake, bi ma'ana cikin research ɗin nan. Okay, so za mu iya cewa move, sai mu ce main.py. So yanzu instead of mu ce wato ainihin dot dot slash, wannan baya yake mai da mu, sai mu ce dot, bi ma'ana dot a nan inda muke, sai mu ce slash, sai mu ce research. Ok, haka, bi ma'ana ya ɗauke mana wannan file ɗin ya sa mana shi a nan inda muke, ya shiga wata folder mai suna research. In mun ga dama still za mu iya canza mai suna, sai mu ce let's say ya koma kuma index.html haka. Like yanzu zai ɗauke shi daga inda muke, wanda shine desktop, ya ɗauke file ɗin gaba ɗaya, sai ya komar da shi zuwa ga wata folder mai suna research, sannan ya yi canza mai suna. Kun ga abu biyu wannan yake yi kenan. Ya canza mai suna zuwa ga ba index.html ba, zai kasance let me use run.py.
Bi ma'ana a madadin main.py sai koma run.py. So yanzu zan iya danna enter. Idan kuma maybe baka kana so kai moving kawai ba tare da ka canza mai suna ba, baka bukatan kai wannan, daga iya slash ɗin nan zaka tsaya kawai, wannan zai ɗauke maka file ɗin gaba ɗaya zuwa wannan location ɗin. So yanzu zamu danna enter, ba wani abu da yayi. In muka ls, yanzu za ga ba mu da wannan main.py ɗin. So za mu shiga cikin folder ɗin research, mu ce cd into research, zan danna enter. So bari na yi ll, clear screen, amma kuma ya man lista ya wato ainihin listing again. So yanzu muna da wato ainihin run.py. As we can see, ya tashi daga main.py ya koma run.py. So move kenan yana da matukar muhimmanci mutane su san inda su dinga amfani da shi. Wani zubin zaka iya so kana so ka canza wa file suna, so wajen canza sunan kuma sai ka je ka ɗauke file ɗin gaba ɗaya ka kai shi wani waje na daban, ko ka canza mai sunan da ba ka iya gane ga sunan da ka saka mai ba. Ok, so wannan shine move command ko kuma mv command. Ok, so baya ga haka, a still maybe yanzu muna so mu mai da shi, let's say, desktop. Like misali, bari mu koma kan desktop ɗin. Yanzu misali ba a desktop ɗin nan muna da folder, let's say project, sai mu danna a ciki. Bari na danna sau biyu a kai, wanda zai buɗe mun folder ɗin kai tsaye. As we can see, a cikin folder nan ta project akwai wayannan foldojin, sannan akwai wayannan files ɗin. So muna son mu ɗauko run.py mu kawo shi nan wajen, amma ba tare da mun yi copy ɗin shi ko mun yi cutting ɗin shi ba direct ta GUI, za mu yi shi ne ta terminal. So like, let me minimize this, sai na dawo da terminal ɗina. So ta yaya za mu yi achieving wannan? Yanzu zai fita a cikin research na a cikin desktop ya shiga mana folder ɗin project. Ta yaya za mu yi haka? So za mu iya cewa mv, sai mu ce run.py, sai mu ce dot dot slash, zai mai da mu zuwa desktop kenan ko? To sai mu ce yanzu ya shiga mana project. Ok, sai mu bar shi a haka kawai, sai mu danna enter. Zai kai tsaye zai ɗauke mana run.py ya koma one step backward, sai ya shiga folder ɗin project, sai ya sa mana shi a ciki. Mun ga dama za mu iya mai da shi musamman mai da suna main.py, lafiya kalau ne. Bi ma'ana daga wannan tsohon file ɗin da kuma inda yake zuwa sabon waje, sannan kuma ya canza mana sunan file ɗin. I don't want to confuse you guys, ba za ku iya executing din shi haka. In baka son ka canza mai suna ya kasance run.py ne kawai, za ka iya barin shi haka, sai ka danna enter. Muka ls, yanzu za ku ga mu da run.py. Muka ce cd dot dot, mun koma desktop kenan. Na ls, ina da wannan folder ta project ko? Za mu ce cd into project, za mu yi ls haka. Yanzu muna da run.py, kun gan shi ana. So haka a wannan shine move command. So za ka yi amfani da shi recursively, bi ma'ana daga nan za ka yi ɗaukar shi ka cilla shi wani wata uwa duniya, lafiya kalau ne. Misali, zan iya cewa move run.py, sai in ce ya mun moving ɗin shi zuwa var www forward slash, in ce html. Ok, in sa forward slash, bi ma'ana ya ɗauke mun run.py ɗin ya kai mun shi wannan location ɗin. Kun ga wannan wani location ne daban akan computer nan tawa. Na danna enter, ya ce mun cannot move because I need to say sudo. So wannan yana buƙatan root permission. So but I don't want to confuse you guys, just ku ɗauka cewa a za ka iya yin haka. So that is that. Wannan shi ake kira da move command. So command ɗinmu na gaba, wanda shine na biyu a wannan episode, afwan na ɗan yi bayani sosai game da move command, but buri na shine a ku dinga fahimtar abubuwan nan da muke yi. So command na gaba, wanda shine na biyu, ba wani command ba ne illa cp command. Cp yana nufin copy. Okay, copy, ya kwafan maka abu, file ne ko wani abu, zuwa wani location ɗin, bi ma'ana ya maka duplicating ɗin shi. Maybe in ka gana ma ka iya duplication ɗin shi at the same folder, maybe different names, ko kuma wato ainihin different folder, different names. Me nake nufi da haka? So kafin na run wannan command ɗin, bari na ls. So za mu mayar da run.py ɗin nan zuwa cikin folder mu da muke ajiye abubuwan mu, wanda shine research. Za mu ce move run.py zuwa dot dot slash, sai mu ce mene? Research ko? Sai mu danna enter. Za mu ce cd dot dot Za mu ce research, zai shigar da mu cikin research kai tsaye. Muka ls, yanzu muna da run.py, right? So now muna so mu kafa run.py din nan a nan inda muke, bi ma'ana mu yi duplicating din shi ya koma kwaya biyu. So za mu ce cp command, amma kafin nan bari ne Control L ko kuma bari ne clear gaba daya. Sai ce cp, copy kenan. Sai ce me zai kwafa muna? Mu ce run.py, sai mu ba da space zuwa mene? Let's say muna so ya mana copy din shi zuwa wani file mai suna main.py. So ya maka duplicating, bi ma'ana zai kasance yanzu muna da run.py, muna kuma da main.py. Abin da yake cikin run.py shi yake cikin main.py. So kamar ya kasance ya maimaita maka shi so biyu, file din so biyu. So za mu danna enter na ls. Yanzu ga ina da mene? Run.py, sannan kuma muna da main.py. In muka ce cat akan main.py, za ku ga abin da yake ciki. Za mu ce cat akan run.py, shi ma kun ga the same abin da yake ciki, just print hello world program ɗinmu ne a ciki. Are we together, please? So that is that. Wannan shi ake kira da copy command, ya maka duplicating, bi ma'ana ya kwafan maka abu, tsohon yana nan kuma sabon da ya kwafan maka shi ma yana nan. So what if kana so kai copy zuwa different location, ba a nan inda muke ba? Misali, bari mu ce rm akan main.py, za mu goge file din main.py. So now idan muna so mu copy shi zuwa, let's say, ya koma project folder din nan, ya fita a cikin research, za mu iya cewa cp run.py, sai mu ce dot dot slash project haka, sai mu ce, let's say, bari mu bashi suna run.py again. In ka ga dama ka iya cewa main.py, kowane irin suna ka bashi, but in kana son maybe the same name, za ka iya cewa run.py kawai. So za mu danna enter. Yanzu muka ls, file ɗin mu yana nan a nan, run.py. Haka zalika in muka yi ls dot dot slash, sai mu ce project, za ku ga cewa muna da run.py shi ma a can. So copy kenan. But most of the time idan kana wato ainihin kwafan abu daga inda kake zuwa wani location, maybe three level backward, bi ma'ana three step back kenan, so yana da kyau kai amfani da tag r, wanda yake nufin recursion, ko in ce recursive. Okay, so recursion yana nufin yayi executing da kulawa, okay, ta baibai da kulawa. So that is that. Maybe ka ce copy, let's say index. Do I have index? Maybe test.txt, maybe zuwa var dub dub, something like that. So kana bukatan ka ce tag r ɗin nan. So wannan kenan. Wannan shine cp command: move, rename da kuma wato ainihin copy, ɗaukewa zuwa wani waje, canza mai suna, da kuma wato ainihin maimaita shi, ka kwafe shi ka pasting ɗin shi a wani waje na daban. Ok, so su ne command ɗin da muka yi bayani a kansu. So na command na gaba shine command na uku officially, and ba wani command bane illa less command. Less, idan mu manta ba, episode na baya na ce muku akwai hanyoyi daban-daban da ake bi wajen karanta file. So ɗaya daga ciki shine ka ce cat ko. So another way shine ka amfani da less. Okay, so less, less, less command. So bari ne ls kuna. Yanzu let's say, for example, za mu ɗauki page.html ɗin nan. Muna so mu ga content ɗin da suke cikin page.html, bi ma'ana abin da yake cikin file ɗin. So za mu iya cewa less akan page.html, sai mu danna enter, and here we go. Mun gani, gashi yana bayyana mana abin da yake cikin wannan file ɗin. So yanzu ko da mun danna enter ba zai fitar da mu ba, sai mun danna Q a jikin keyboard ɗinmu, wanda zai yi quitting kenan. Q zai yi quit, ya fitar da kai. So less abin da yake kenan. Za mu iya cewa less akan hello.text, ya bayyana mana, ya ce hello ne kawai a ciki. Q to go out. Hello akan mene? Void.c. Ga shi ya bayyana mana wancan abin da yake cikin file ɗin. Q domin mu fita. So wannan shine command na uku, less command. Just like ka ce cat ne index. Do I have index? Za mu ce cat akan void.c. Za mu ce cat akan mene? Hello.text, right? Za mu iya cewa cat akan mene? Page.html, zai bayyana maka. So haka zalika shi ma less akan mene? Page.html.
Zai bayyana maka shi haka, sai dai ba za ka iya fita ba, sai dai ka danna Q. So that is that. Command na hudu shine more command. More, so less da more, like kusan duk abu ɗaya ne, bambancin su kaɗan ne. Okay, so shi ma ana amfani da shi wajen bayyana abubuwan da suke cikin file, content ɗin da suke cikin file. And za ka iya amfani da more ta hanyar rubuta more. Amma kafin nan, let's do ls. Muna son mu ga abin da yake cikin page.html. Za mu iya cewa more akan mene? page.html. Sai mu danna enter. An kun ga shi baya bukatan sai ka danna Q din nan, kai tsaye ya bayyana maka shi kuma sai ya fitar da mu. Just like kamar mu ce cat ne akan page. Mun gani, shi ma ya bayyana mana kuma sai ya fitar da mu, right? So that is, za mu iya cewa more akan void.c. Za mu danna enter. Mun ga ya bayyana mana shi. Void akan mene? test.txt. Ba wani abu a ciki. Sorry, ba void zan ce ba, zan ce more ne akan test.txt, and ba wani abu a ciki. Mu ce more akan mene? hello.txt. More akan mene? Run.py. Like yana bayyana mana. So more command kenan. More shine command na hudu a wannan episode din da muke yi, insha Allah. Na'am, so command na gaba shi ake kira da head command. Head, wanda shine command na biyar a wannan episode din. Head command, head yana nufin kai ko? So assuming kana da file, a cikin shi akwai rubutu da yawa, layi let's say 1000 na rubutu, and kana so ka karanta wannan file din, amma baka so ka yi amfani da cat. So let me quickly, bari na dan kwafa wani text sai yin saving din shi zuwa wani file. Misali, let me use resources. Ina da wani command da na kira shi da resources ko resource kawai haka. Na danna enter, za ga ya bayyana mu abubuwa da yawa. Wannan command ne wanda na yi kirkira, alias ne, so but we don't need to know about that. Zan yi up arrow key, Control L to clear screen, sai na piping din shi zuwa sclip. Wannan zai muna like output sakamakon wannan command din, ya mana saving din shi zuwa clipboard, bi ma'ana ya mana copy din shi ta yadda za mu iya pasting din shi kai tsaye, right? So zan danna enter. Kun ga ba wani abu da yayi. Yanzu inda zan buɗe muku wato ainihin clipboard ɗina, za ku ga gashi nan ya kwafa mana shi a ciki. Haka zalika in na right click zan iya pasting. In na pasting, za ku ga ya bayyana mana abin da yake output ɗin wannan. So now yanzu zan yi amfani da nano again wajen rubuta wannan test.txt din. Za mu danna enter. So zan yi Control V in yi pasting abin da na kwafa. Zan yi Control X a jikin keyboard, Y, enter. Ok, so in muka ls, still muna da wannan test.txt. Za mu iya cewa cat akan test.txt. Mun gani ya karanta mana shi gaba daya. So what if line ya fi haka yawa? Ya za ka yi da abin? Ok, so now in this case za ka iya amfani da wato ainihin head command. So kana so ka dawo da, let's say, layi biyar kawai ko layi 10 a ciki, za ka iya cewa head minus n. Let's say muna so mu dawo da layi biyar kawai. Ok, sai mu kira sunan file ɗin test.txt. Muka danna enter, kun ga ya dawo mana da layi biyar kawai. Wannan shine layi na farko, wannan shine layi na biyu, uku, hudu, then we have layi na biyar. Haka zalika idan muka ce head kawai akan sunan file ɗin, wanda kawai zai ɗauko mana 10 ne ina tunani by default, in baka yi specify number da kake so ba. So tag n ɗin yana nufin number of lines, 5, bi ma'ana ya dawo mana da layuka biyar biyar. So idan baka ce tag n ba, kawai ka ce head sannan ka kira sunan file ɗin, kowane irin file ne, zai dawo maka da layi 10 ne kawai by default. Haka zalika idan kana son layi 15, za ka iya ce head tag n space, sai ka ce 15, ya dawo mana da layi 15. Kun ga ya dawo mana da layi 15. Maybe layi ɗaya, za mu iya cewa ya dawo mana da layi ɗaya kawai. Control L to clear screen, sai mu danna enter. Kun ga ya dawo mana da King of the Hill cheat sheet kawai. Awesome. So wannan shine head command. So amma abin lura anan shine ba ƙasan rubutun yake damu ba, ƙasan file ɗin yake damu da shi ba, saman file ɗin. Shi yasa ake kiran command ɗin da head.
Sama, kai. Okay, unlike in na cat, oh my God, ba cat zan yi ba, na cat akan test.txt, kun ga a ƙasa muna da wannan layin, sannan muna da SQL map commands haka. Muka scrolling can sama, layi na farko a wannan rubutun za ku ga cewa shine King of the Hill cheat sheet. Ba na scrolling, so kun ga layi na farko ɗin nan. To haka ya to har zuwa ƙasa, as we can see, abubuwa daban-daban. Zan yi clear screen. So head yana dawo maka da layin sama kawai. So za mu iya cewa n ya dawo da layi 20 in akwai, sai mu danna enter. Sorry, ban yi specifying sunan file ɗin ba. Za mu ce test.txt, ya dawo mana da iya layi 20 kawai. Awesome. So that is that. Wannan shine command na huɗu dangane game da na biyar kai, afwan, dangane game da wayannan commands ɗin da muke a cikin Linux. So command na wato ainihin shida shi ake kira da tail command. Head kai, tail bindi. So shi tail abin da yake shine yana ɗauko maka abin da yake na ƙasa ba na sama ba. So idan muka ce tail akan test.txt, zai ɗauko mana wajen SQL ɗin nan can iya ƙasan kawai. And idan ba mu specifying tag n ba, shi ma kai tsaye layuka 10 kawai zai dawo mana da su. In ka irga ga layuka 10 kawai ya dawo da shi. So haka zalika shi ma za mu iya specifying tag n. Zan yi Control L to clear screen, sai mu ce tail tag n, sai mu ce a layi na ƙasan ma can can ƙasa ya ɗauko mana layi ɗaya kawai a ciki, sai mu danna enter. Mun ga iya wannan dash dash ɗin ya samu mana shi. Haka za mu iya cewa ya dawo mana da layi uku kawai. Mun gani ya dawo mana da iya wayannan layuka. Za mu iya cewa ya dawo mana da layi, let's say, 10 ko 16 misali. Let me Control L to clear screen, sai mu danna enter. Mun gani ya dawo mana da layuka guda 16. Tail command kenan. So head da kuma mene? Tail. Head kai, tail bindi. Head in this case rubutun sama a cikin file, tail rubutun ƙasa a cikin file. Tag n kuma yana nufin number of mene? Lines, nambobin layin da kake so ya dawo maka da shi. Ok, haka zalika idan kawai kana son ya dawo maka da, let's say, last 10 line ne automatically, za ka iya cewa tail tag f, sai mu ce test.txt. Mun gani ya dawo da iya layi 10 ne shi ma. Is the same thing as baka yi specifying komai ba. So amma a like wannan continuously ne, bambancin shi kenan. Mun ga bayan wani abu sai mu danna maybe Control C, ya fitar da mu a ciki. Awesome. So I hope you guys are enjoying the show. Let me quickly see idan akwai waɗanda suka shigo, maybe suke da tambaya ko suka yi tambaya, za mu iya amsa muku insha Allah. Well, da dukkan alamu mutane sun yi bacci da yawa and akwai gajiya. So now, baya ga wayannan commands ɗin da muke amfani da su, command na gaba da za mu yi amfani da shi, shi ake kira da kill command. Command na shida kenan, ko in ce na bakwai. Kill command. Kill, kisa ko kashewa. Assuming, let's say, bari na yi run ɗin mousepad. Zan ce mousepad, sai yi run ɗinta a background haka, dan danna enter. Yanzu mousepad zai fito. Ya fito amma yana ɗayan monitor ɗina. Bari na shigo muku da shi ko gan shi a nan. To kun ga mousepad ya bayyana, and we have mousepad, right? So a nan zai iya bani dama in ci gaba da running ɗin shi. Abin da yasa ya haka saboda na yi specifying ampersand ɗin nan. Idan muka yi running mousepad kawai ba tare da ampersand ba, let me close mousepad, sai mu ce kawai mousepad haka, sai mu danna enter. Zai buɗe mana mousepad kamar yadda muke gani, amma kuma in mun koma cikin terminal ba za mu iya rubutu ba, hasali ba abin da za mu iya. In muka yi kuma Control C, zai fitar da mousepad ɗin nan, kun gani kai tsaye. Ok, so amfanin ampersand ɗin kenan. So now, let's say mun yi running mousepad, sai mu ce ya muna run ɗin shi a background.
So bayan mun ce ampersand, kun ga ya ba mu wayansu nambobi ana. Wannan yana nufin wannan shine ID, process ID din da mousepad yake running. And a background ɗinmu kun ga muna da mousepad. So command ɗin da muke so mu nuna muku anan shine kill command. Yanzu kill yana nufin kashewa. Kana so ka kashe wani process. Wannan process ne, mun buɗe software, process ne yake running, right? So now muna son mu dakatar da wannan process ɗin ba tare da mun dawo kan shi mun zo mu yi closing ba, amma a terminal. To me za mu yi? Yayin da muka yi running wannan, mun gan shi, gashi ya bamu number. Mu control C din number, sai mu control V. Bayan ka ce kill, sai ka yi specifying process ID ɗin. So in na danna enter, za ga mousepad ɗinmu ya fita a baya. Okay, and ko da mun yi control L, mun yi PS, za ga ba mu da mousepad because it has stopped. In muka sake PS, za ga yanzu babu shi, mun riga da mun yi terminating ɗin shi. So amma bari mu sake running mousepad, mai running ɗin shi a background. Muka yi, okay, gashi nan ya fito. So let me go back to terminal. Muka ce PS, za ga gashi nan still yana ce mana muna running mousepad, and ga process ID ɗin shi sabo. Duk lokacin da ya running zai baka PID, wanda shine process ID. So bayan mun ce mouse ya mana running a background, sai ya bamu wannan process ID din, and it's the same thing with this. Okay, so now wannan kenan. So kill zai kashe maka process ɗin gaba ɗaya, amma domin ka san process ɗin da zaka yi running, yana da kyau ka yi amfani da PS command. Okay, so now wannan kenan. So baya ga haka zamu ce clear. Then another way da zaka yi killing process shine muka yi process, muna da process in mouse ɗin, zamu ce control C mu kwafa PID ɗin, sai mu ce kill, zamu ce tag 9, sai mu pasting process ID ɗin. So tag 9 ɗin nan yana yin killing ɗin shi entirely ne from root, bi ma'ana tun daga jijiyan shi zai goge duk wani abu da yake ciki. Yanzu muka danna enter, kun ga automatically ya fitar da shi da sauri ma. So that is that. So haka salika akwai other command wanda shine a mousepad ya dakata yanzu. So let's run that mouse command, mousepad a background. Muka yi ps, what, ina sauran rubuta ps, na ce ps, what, sorry, na ps. Yanzu muna da process ID din shi. So kowane lokaci ka buɗe tool, process ID din shi daban yake. So command din na gaba shine pkill. So misali zamu iya cewa pkill yana nufin process kill. Zamu iya cewa man akan pkill domin ya bamu manual page. Ya ce yana nufin pgrep ko kuma pkill, wani su ce pwait, look up signal or wait for processes based on name or other attributes. So pkill yana baka dama ka killing process, maybe ta sunan shi ko kuma ta ID din shi, process ID din shi, ko kuma na wani ɗabi'a na shi da ya bayyana na zahiri. Okay, now so like suka ce pgrep ko pkill looks through the current running processes and list the process IDs which match the selection criteria to std out. All the criteria we have to watch, for example, pgrep tag u root sshd, right? So now wannan kenan. Zamu danna Q don mu fita, sai mu ce ps. Mouse ɗinmu yana, mousepad ɗinmu yana running. So zamu ce pkill, sai na pasting ɗin ID ɗin kai tsaye. In na danna enter, still like ya nuna mana ya executing, amma kuma bai fitar da mu ba. But idan muka yi ps, still yana nan, right? So what if mu ce tag u? I think kama akwai tag u haka, sai mu danna enter. Okay, sorry, still shi ma bai yi ba. So shi kaman ba lallai sai da process ID ake amfani da shi ba. Don ce ps au eaf forest, kana bari ne grepping din wani abin, ce grep for grep tag i exact, wato ainihin kalma shine cyber exploit, ko kuma bari mu yi grepping din mousepad haka. So bari ne full screen din wannan. Okay, not full screen, sorry, let me hit enter. So bayan na yi enter, kun ga Ya nuna mana processes ɗin gaba ɗaya da ID ɗin da kuma SUID. Ina tunani na ɗan manta ko me wannan yake nufi. Then with exact date da kuma wato ainihin TTY ɗin shi. Wannan yana ce mana is PTS 0 and ga some time. So yake ce mana mousepad ɗin nan wanda yake running ɗin shi shine user ɗin cyber exploit, wanda ni ne, kamar yadda muke gani. Haka zalika yanzu na yi grepping, bi ma'ana yanzu da na yi running ps command na yi grepping I right wannan grep tag i ɗin a shi ne yana faɗa mana. So wannan kenan. So wannan command ɗin is another extension na ps command. Za ka iya adding EAF, za ka iya amfani da AUX misali baka son forex. Misali ya iya cewa AUX haka, sai mu danna enter. Mun ga dawo mana kusan abu ɗaya, sai dai shi baya bayyana mana wannan three format ɗin. Alright, awesome. Now so pkill kaman, can we Google search? I don't want to open browser for now, but let's just use the kill command. Amma kafin nan ce ps in ce kill tag 9. Process ID din shine wato ainihin 48209. Sai mu danna enter. Mun ga mana killing din shi a background entirely. Clear command. So that is that. Wannan shine process, sorry, kill command. So akwai kill all, ya kashe duka. So maybe ka buɗe abubuwa daban-daban, misali let's say mouse pad, shi ma mai run ɗin shi a background. Like yana ce, it seems like the previous session did not end normal, do you want to restore the available data? Za mu ce no. Mousepad ya fito. So za mu sake running mousepad again, ya sake running. So yanzu muna da mousepad ƙwaya biyu. Ok, ina ɗayan yake? Ok, da duka alamu ɗaya ne kawai. Ok, sorry, tab biyu ya buɗe mana shi, as we can see, but different different many PID, bi ma'ana processes, process ID. In muka ce PS, za ku ga kamar ɗaya ya dakata. PS iya na ƙarshen ne kawai yake nan, kun ce na farkon. So like za mu iya killing process ƙwaya biyu. Misali bana ce ba mousepad ba yanzu. Let me see wani tool kuma za mu buɗe. Do we have what command? Bari mu gani. Well, ina da gedit. Ok, ina da gedit. Bari mu running gedit ita ma background. Za mu danna enter. Ita ma text editor ne, kun ganta. Mousepad daban, gedit daban, amma dukansu text editor ne. Wannan gedit, wannan kuma ta baya ita ce mousepad ɗinmu. So now yanzu muka yi ps, muna da mousepad da kuma gedit, kowanne ga process ID ɗin shi, right? So now can we kill all? Sai mu ce 50395, sai mu ba da space. Za mu iya sa PID ɗin gedit, za mu ce 51093. Like muka danna enter, zai fitar mana da su duka su biyan. Bari na danna enter mu gani. Hit enter. Ya ce mana no processes found. So maybe ina yin kuskure, ba lalle a ce PID ake specifying ba, but still in muka yi kill, sai mu sa, sorry, bari na danna up arrow key kawai. Bari na goge all ɗin, Control L to clear screen. Za mu danna enter. Kun ga duka ya goge mana su. Ko da mun yi PS, mun sake PS, za ga duka ya fitar mana da su, ya kulle mana su. So that is that. So command na gaba shine foreground da kuma background. BG shine background, FG shine foreground. Background shine kai running din wani abu amma ya dinga kasancewa yana running ta bayan fage a baya ba tare da kai kana ganin shi ba. Kamar yadda na yi running wancan mouse gedit din misali, gedit sai muka ce ampersand ya muna running din shi a background. So na ce gedit haka. So idan da zan ce gashi ya buɗe min gedit, ko zan koma cikin browser ina, kamar na yi kuskure ne. Okay, nothing. So.
So still gedit tana buɗe. So idan da mun ga dama, za mu iya cewa mene? FG, tunda mun yi background ɗin shi. Muka danna enter, kun ga ya dawo mana da cewa yanzu gedit ne yake running, wanda ita ce wannan, right? Control C, ya fitar mana da ita gaba ɗaya. Muka yi BG, ba wani abu da yake running. Muka yi FG, still ba wani abu da yake running. So BG yana maka backgrounding process, while FG yana maka foregrounding process, right? So gedit, sai mu ce BG. I don't think this is acceptable, but still gashi nan yana yi. Like ya muna running gedit a background, BG din kenan, gashi kuma still ba za mu iya danna komai ba, and gedit ya buɗe, right? Muka yi control C, duka zai fita mana ita automatically. So amma the shortest way to do this is to use the ampersand symbol, haka wannan and symbol ɗin, right? So that is that. Still kamar yana buɗe mana. Muka PS, I think let me kill that, kill this process, hit enter, ya fita. Okay, so wannan shine a wayannan commands ɗin ƙwaya bakwai wanda za mu gabata a wannan episode ɗin. So bari na duba na kama akwai wanda ya yi tambaya ne ko ya shigo yi magana. Malam Yushau Halilu, muna maka barka da wannan lokaci. Ni ma ina maka fatan alkhairi, fatan ka sha ruwa lafiya, ya sallah? Na'am, awesome. So command na gaba da za mu yi amfani da shi, wanda shine command na takwas, shine wato ainihin a the df command. Okay, yanzu za mu tsallaka zuwa ga disk usage, yanayin wato ainihin hard disk ɗin kwamfuta ɗinka, ya yanayin girman shi, akwai mount storage, bi ma'ana akwai USB da aka jona, zai bayyana ko ba zai bayyana ba, akwai wani abu da aka canza ko wani abu makamancin haka, shi ma zai nuna ko ba zai nuna ba. Okay, so that is where the df command come in handy. So muka ce df, muka danna enter, like zai ba mu kusan komai da komai, right? But I don't want this, but it's what we're supposed to do, right? Za mu iya cewa man akan df. So yake cewa df yana nufin report file system space usage, idan maka da rahoto game da file system space, bi mana space ɗin da ake amfani da shi a kan kwamfuta ɗin. A taƙaice dai ya dawo maka da bayanai game da hard disk ɗin. Ok, 1 terabyte ne, ka yi partitioning ɗin shi, how many partition kake da shi, ka jona USB ko ka jona wayanka a jikin laptop ɗinka, shi ma za ka gan shi ya bayyana. Ya ce this manual page document the GNU wato ainihin version of diff. Diff displays the amount of space available on file system containing each file name argument. Df command yana bayyana maka iya adadin, ko ce wasu adadin ragowan space da kake da shi akan hard disk ɗinka. Okay, so bari na danna Q don fita a nan, sai in ce df. Let me run that df command completely, zan danna enter. So muna da file system, muna da block, sannan akwai used, akwai available, muna kuma da use da kuma mounted on. So file system shine just duka wani foldoji da suke a yayin da ka installing Kali ɗinka successfully, ga su nan muna gani. Ok, shine irin su slash root slash wato ainihin dev slash mnt slash media slash var slash user slash opt da sauransu, slash sbin slash wato ainihin duka dai wayannan abubuwan da muke da su. So now ina da file system like wannan, it looks odd, like ba lallai mu fahimce shi da kyau ba, but I would like to use df tag h.
Za mu danna enter. So kun ga wannan ya fi bamu bayani da kyau akan wancan df kawai, wanda shi aka ga yana yanzu anan ba ka iya gane nan megabyte nawa yake nufi ba, amma idan kai amfani da take zai baka shi in megabyte, in gigabyte da sauransu. Bambancin kenan. So clear screen, run that df tag h again, then we have it here. Wannan yana magana akan RAM ɗina ne, I guess, I'm not sure, ko kuma swap area, I don't know, I can't remember. Size ɗin is 3.8 gig, ban yi amfani da ko ɗaya ba, and available space is 3.8. Use wanda nake amfani da shi a yanzu 0%, and is mounted on dev. So wannan kaman a wato ainihin wannan ne. Let me see, muka ls, like can I grep for udev? I guess. Well, it's not here. So just know that bayanai ne yake bamu game da storage space, da wanda ya ragu da kuma wanda yake amfani da shi a yanzu. So like gaba ɗaya wannan tempfs, temporary file system ne wayannan suke running, kamar da muke gani 700 megabyte ne, and like size ɗin gaba ɗaya 786 megabyte. Wanda ne amfani da shi a baya is 1.5 megabyte. Available is this, and wanda nake amfani da shi is 1%, and shi kuma yana ƙarƙashin /run path ko directory. Muna dev sda 6, wanda wannan shine ainihin hard disk ɗin ita wannan Kali ɗin. Ya ce mana gaba ɗaya akwai 91 gig a kai, sannan na yi amfani da 65 gig, akwai ragowar 21 gig, na yi amfani da wajen 76% wanda yake kan root directory. Awesome. Haka zalika muna tempfs, wannan shi ma is not that, but is something that is, ina tunanin muna kiran wannan da swap area, just like this one, swap area ne. Wannan yana run ne a dev shm ko kuma dev shm kamar yadda wani suke cewa. Wani na fi son kira shi da dev sem, dev shem. Awesome. So that is that. Ga size ɗin da yake gaba ɗaya, ga wanda ka yi amfani da shi, ga ragowan field na uku, sannan kuma ga percentage ɗin da ka yi amfani da shi. Haka zalika duka wayannan directories ɗin su ma ga abubuwan da nake amfani da su akai. Awesome. So df command kenan. Haka zalika za mu iya cewa df tag wato ainihin t, sorry, tag i tukunna, sai mu danna enter. Kun lura da abin da ya dawo da shi? Yana nuna mana inodes ɗin, right? Bai yi mana wato ainihin moving ɗin shi ba, afwan. So now df command kenan. Command na gaba shi ake kira da wato ainihin du command, wanda yake bayyana maka bayani game da directory usage. So bari mu koma cikin, bari mu ce cd kawai, our cd cd slash desktop, sorry, cd desktop, then research inda muke abubuwan. So za mu ce du kawai, sai mu ce space. I think kafin nan bari ne man akan du. So du yana maka estimating file space usage, yanayin nauyin file da kuma wato ainihin adadin girman shi, adadin space ɗin shi, amfanin space ɗin shi. Sorry, let me use that accurately. Ce du summarizes device usage of the set of files, okay, recursively for directories. Yana takaita maka yanayin amfanin wato ainihin files da suke a inda kake, directory inda kake. Bari na danna Q, sai in danna du kawai. Na danna enter, Ga nan a cikin nan yana faɗa min cewa kowanne ga size ɗin shi, yanayin girman shi. So but I don't like to use du, kawai zan iya cewa du space, sai na ce tag ah. So like ya ce mana run.py yana da wannan size ɗin, page.html yana da wannan size ɗin, haka shi ma duka wannan suna da wannan size ɗin. Mun gani? Awesome. Another way da zamu gano haka shine mu ce ls tag la, like kamar shi run.py yana da 4.0 kilobyte run.py. Mun ga kun lura muna da 42 bytes a nan, wanda shine 4.2 wato ainihin kilobytes, KB. And page.html shi ma 4 ne, page.html, although ana yana ce mana wannan byte ɗin, I don't know why that is. So muna da mai 12K, 12 kilobyte, wanda shine test, but nan yana da mana 11 KB. So da duka alamu yana mana approximating kenan to the nearest whole number. So du command kenan yana bayyana maka bayani game da wato